Wannan yana daga cikin abin da ya kware mu shekaru da yawa a arewacin Najeriya. Tunƙaho muke yi da su Ahmadu Bello, Sardauna, Allah Ta'ala ya ji kansu. Wannan sai sa tunƙaho da su ya mantar da mu a yanzu da muke shugabanci ko 'yan uwanmu da suke shugabanci na ayi ƙoƙarin ɗora arewa akan turbar ci gaba. Abin da Sardauna kadai suka yi a Northern Najeriya, arewacin ƙasar nan, wallahi maintaining ɗinsa yanzu ya gagar ƙasar gaba ɗaya. Abubuwan da suka mana na alheri ya gagara a yi. Muna zaune muna ta tinkaho, amma abubuwan da suka assasa zamanin su, akwai ta'addanci a arewaci? Akwai bandit? Akwai irin kidnappers ne yanzu? Sardauna, ka duba fa lokacin da ya mulki a arewacin ƙasar nan, shine Sardauna of Sokoto, kuma first premier na Northern Nigeria. A zamanin Sardauna, ka duba a ɓangaren education, aikin alkhairi, shi ya assasa Ahmadu Bello University Zaria, jami'ar da in ka cire University of Jos, kusan mafiya yawan duk jami'o'in arewacin Najeriya, directly ko indirectly, Ahmadu Bello University Zaria ta samar da su ko ta samar da wanda suka samar da ita, banda ainihin Jos da take da alaƙa da Nsukka. Shi yayi Federal Polytechnic Kaduna. Ka duba alkhairin ABU Zaria da Federal Polytechnic Kaduna, inda dan a samar da skills development a ɓangaren education. A zamanin sa primary school sanda ya tabbatar da yayi policy, duk wani province da ke arewacin Najeriya an yi primary school a wurin. A zamanin Sardauna ya yi School of Legal and Islamic Studies ta Kano don a karantar da 'ya'yanmu yin shari'a, su san dokoki na Allah Subhanahu wata'ala. A zamanin Sardauna aka yi School of Agriculture na Pandem nan, shi ya samar da ita gaba ɗaya. A zamanin Sardauna aka yi ta. Wannan fa ɓangare ne na education. Shi ya yi waɗannan ayyuka gabaki ɗaya da muke ganin su. Shi ya samar da Nigerian Defense Academy. Ba DICON ma shi ya yi. DICON, Defense me Industrial Company of Corporation of Nigeria, DICON da ake kera makamai na sojoji, Sardauna yayi. Shi yayi NDA ga baki ɗayanta, Nigerian Defense Academy. Yau in ka ɗauki irin ATBU, irin su BUK, irin su Unimaid, irin su Danfodiyo, dukkaninsu sun tsotsa ne daga Ahmadu Bello University Zaria. Shi yasa 'yan Zaria ke tunkaho da cewa they are naturally ahead. In ka zo ɓangare na economic development da industrialization, Sardauna shi ya samar da NNDC, Northern Nigerian Development Company. Shine kamfani da ya fara samar da infrastructure da samar da kamfanoni da arewacin Najeriya. Muka waye gari Funtuwa zaka je, Gusau zaka je, Potiskum zaka je, Biu zaka je, Gombe zaka je, har irin garuruwa, ƙauyuka, ana samun kamfanoni a wancan zamanin. Shi su suka samar da Bank of the North. A lokacin a taimaka aka samar da su suka samar da Hamdala Hotel, Ahmadu Bello Stadium, su suka samar da shi ga baki ɗaya. Misali nake baku waɗannan kaɗai. Arewa House, don a riƙa research and development, su suka gina Arewa House ga baki ɗayanta. Yau NNDC ma an gagara maintaining ɗinsa. In ka zo ɓangaren agriculture, su suka yi tsarin taimakawa manoma ta ɓangaren da kusan kowane ƙauye na iya ciyar da kansa, kowane gari na iya ciyar da kansa. Zamanin Sardauna aka yi wannan makarantar ta da take ainihin National Veterinary Research Institute da ke Vom a Plateau State. Su suka sa ɗan baɗinta wannan makaranta ta Vom ɗin a ɓangaren me? A ɓangaren agriculture. In addition to al'amura fa da yawa su suka samar. To yau ina waɗannan abubuwan suke? Kamfanonin sun lalace, harkar ilimi ta koma baya, kusan komai aka samar yanzu fama muke da kanmu. Dan arewa abinci, wai abinci yanzu dan arewa da abinci ma na iya yaudaransa. Abinci yanzu sai ka yaudar dan arewa, wanda da mu muke ciyar da mutane, amma yanzu mu ake yaudara da abinci. Abincin da muke ciki babu shi. Ilimin yanzu ya zama certificate ne kadai. Wanda suke da fasaha ta ilimi sun zama 'yan kaɗan kawai. Yaranmu sai tsabar girman kai, an je an yi digiri an kammala, fala saddaka wala salla. Ya yi digiri a computer science, simple program a Java ko C++ ba zai iya rubuta ba. Electrical engineer ne, amma matsalan wuta a gidansu ba zai iya zuba komin kankantan ta ya gyara ba. Mechanical engineer ya babu abun da zai iya gyara a motar baban ta ɓaci, ko dan basic knowledge bayi da shi. Civil engineer ne, ba abun da zai iya yi. In ya fara gina ɗaki ma guduwa zai a watsi a nan, ba zai gina ba. Sai tunkahon BTech, B engineering, BSc, amma waɗanda suka rigaye mu da secondary suka yi sun fi mu. Sardauna, Sir Ahmadu Bello, Sir Kashim da makamantansu, duba irin alkhairin da suka dafa da mataimakansu da yawa. Amma yanzu babu duk wannan. Kuma matasa ba su a gaya musu gaskiya. Kowa ya gaya matashin arewacin Najeriya gaskiya, sai a zage shi, sai a aibata shi, ba a so a faɗi gaskiya. An me da yaran mu ba su da aikin yi, sai dai ya shiga yi comment a bashi ₦10,000 ko 20,000, shine aikin. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka fa muka koma ga baki ɗaya.
Yasa Arewa muna da aiki, mu yi wa kanmu faɗa. Halin da muke ciki ba mai kyau bane. Ka duba maganar da Sa'adu Zungur yake gaya mana, yace mu dai haƙƙin mu gaya muku. Yace jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Yace wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za yi sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baki, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. So Arewa muna da matsala da yawa, mu gaya wa kanmu gaskiya, amma a tafiyar da muke bai yi ba, sai mun yi waiwaye a don tafiya. Don haka duk wanda ke claiming credit da ba nasa ba, Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab wa lahum azabun alim.